Bismillahirrahmanirrahim. Ramla, babi na 17. Ya yi fuskar Jidda ke yawo a idanuwansa. Sa hannu ya yi ya daki sitiyarin motarsa kamar wani mahaukaci haka ya karkata motarsa ya nufi gidan su Bilal. Bilal kuwa hawaye ya hana shi magana daga Zuhura har Umma da Rufaida hankalinsu a tashe yake. Abincin da suke ci duk dire filet ɗin suka yi. Shashshekar kukan Bilal ce kawai a falon sai ƙarar fanka da AC da falon ya ɗauki sanyi, sai kuma TV da yake aiki shi kaɗai. Tsuru-tsuru duka suka yi ƙannensa. Umma kuwa hankalinta ya kai ƙololuwa wajen tashi. Tun da Bilal ya taso bai taɓa kuka haka ba domin ɗan nata namijin duniya ne. Bilal, ka faɗa min abin da ke faruwa, mai ke damun ka na ganka cikin wannan halin? Idan kana son kwanciyar hankalina to ka sanar da ni abin da ke faruwa. Ɗago fuskarsa ya yi, kuka yake yi har da majina, ya mai da kansa, idanuwan Umma a kansa. Sallamar da aka yi ce ta sa duka suka juya. Assalamu alaikum. Abdallah ya shigo ɗakin cikin karsashi, shi ma kukan yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mai yake faruwa yara na gan ku cikin wannan halin? Wacce irin masifa ce ta samu mazaje suke wannan kukan? Ƙarasowa Abdallah ya har gaban Bilal ya tsaya ya cakumo wuyansa ya ɗago sa. Wani irin juyi Bilal ya yi ya bangaje Abdallah ya ja da baya suna kallon juna, suna zagaye falon. Cikin ɗaga murya Umma ke tambayar su cikin tsananin tashin hankali. Wai me ke faruwa, mai nake shirin gani Abdallah da Bilal? Mai ke shirin faruwa? Abin da ba ku yi ba kuna yara shi ne kuke ƙoƙarin yi yanzu? Mai yake faruwa? Ta ce tana ɗaga hannu kamar mahaukaciya. Bilal, ka ci amanata amma na zo in sanar maka da na sakar mata ita ka aure ta. Maimakon taɓa mata nono da tsotson bakin matata da kake yi a matsayinka na maci amana jahili wawa. Cikin tsawa Abdallah ke maganar yana ƙoƙarin cakumo wuyan Bilal. Cikin ɗaga murya da ƙarfin hali Bilal ya soma magana yana nuna Abdallah. Ka tafka babban kuskure na sakin mata kamar Jidda. Sannan ina mai gargaɗin ka da ka bar ɗaga min murya. Ka sani na sani ko uban da ya haife ni da uwar da ta haife ni ba ta ɗaga min murya Abdallah. Maganar neman matarka kuma taimakonka ne a matsayinka na jahili wanda bai san darajar aure ba da shika-shikan aure. Cakumo wuyan Bilal Abdallah ya yi yana girgiza Bilal. Ni kake cewa ban san darajar aure ba da shika-shikan aure? Kai da ka san darajar Musulunci ai ka isa gidan sunna ka taka martabar aure. Yana maganar idonsa kamar za su firfito yana ɗaga murya. Wani irin hankaɗa Bilal ya yi wa Abdallah sai ga shi ya faɗa kan santa-tebul. Ji kake tas gilas ya fashe. Ihu da kururuwa Umma ta sa, wani irin Bilal ne wannan nake gani da idona? Ban fahimci maganar da kake faɗa ba Abdallah, dukanku kar dai a ce mace ce ta shiga tsakanin soyayya da ƙauna tun ta yarinta. Bilal, idan ka ƙara motsi ko ka ce wani abu Allah ya isa tsakanina da kai. Ta nuna Bilal da yake ƙoƙarin nannaɗe hannun rigarsa. Ja da baya ya kawai ya tsaya ya jingina. Cikin sauri ta ɗau waya Umma ta kira mahaifin Bilal. Tafe suke a mota shi da mahaifin Abdallah. Kiran Momi ya shigo. Barkanki da yamma uwar gida. Kin ji tsohon mijinki shiru ko mun fita da aminina ga mu nan a hanya gida za a sauke ni. Alhaji, duk inda kake ka yi sauri ka iso gida babu lafiya. Ina cikin tashin hankali da Bilal da Abdallah faɗa har da dambe. Kallon sashin mahaifin Abdallah ya sannan ya ce what? Ok, ga mu nan zuwa, ya datse wayar. Alhajin Allah, mai ke faruwa ne? Ban fahimci me take faɗa ba amma dai na ji furucin babu lafiya. Abdallah da Bilal faɗa har da dambe. Direba take ƙafa please. Tun da Abba ya shiga gidan ya ji abin da ya faru ya yi shiru haɗe da tagumi. Wani irin raɗaɗi yake ji a cikin zuciyarsa. Sai dai duk lokacin da ya ɗaga ido ya kalli Jidda sai ya kasa magana. Tausayinta yake ji sosai, ya fahimci dalilin da ya sa ta faɗa wannan halakar. Dalili kuwa shi ne ta yi bayani a kan Abdallah ba ya biya mata haƙƙinta na aure, ba shi da lokacinta. Irin wannan kes ɗin yanzu haka ake fama a wannan rayuwar. Mazan aure ba su ɗauki haƙƙin aure a bakin komi ba face su tauye wa mata haƙƙi. Hakan ya sa yanzu zinace-zinace ba 'yan mata kaɗai ke yi ba har da matan aure. Na matan auren ma ya ƙazanta. Sannan ya san tarbiyyar da ya yi wa 'yarsa, ya san wace ce Jidda. Ko mutum ta kashe ba za ta yi denying ba, ba za ta taɓa ƙin faɗa ba. Gyaran murya Abba ya yi duk ya bi kowa da ke falon da ido kafin ya gyara zama. To wannan abu da ya faru bai yi daɗi ba, amma tabbas Jidda kin tafka kuskure. Sai dai ko mai kika yi Abdallah ne sila, shi ne ya jefa ki cikin halin da kika shiga.
Abu na biyu kuma ba ki da masaniya akan da waye kike mu'amala da waye kike hulɗa. Don haka nake so ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Hannunka ba ya taɓa ruɓewa ka yanke ka yar, don haka ko mun ƙi ko mun so ke ɗin tamu ce. Babu yacce za mu yi, ko ba haka ba? Ya dubi Ya Ibrahim. Haka ne Abba. To ni a ganina Jidda, jibi idan Allah ya kai mu ki shirya kayanki, zan kai ki wajen ƙanwata Rashida. Can za ki zauna har ki fita iddarki, sannan hankalinki ya ɗan kwanta ki numfasa. Cikin kuka Abida da Ashima suka haɗa baki, Abba, kana nufin Katsina Abla za ta koma? Don Allah kada ka raba mu da Abla, muna son ta muna buƙatar ta. Dafa kan Ashima Umma ta yi cike da takaici, ku yi haƙuri 'yan biyu, hakan shi ne ya dace da Ablar taku. Insha Allah za ta dawo gare mu da ta gama iddarta. Tausayin yaran ya sa Ibrahim ya miƙe ya fice sakamakon kiran sallar da ake yi. Abba ma bai ƙara cewa komi ba ya miƙe ya fice. Riƙo hannun Jidda Umma ta yi tana miƙewa ta faɗa jikin Umma ta fashe da kuka. Shigar su Abba falon cikin tashin hankali ya sa Abdallah miƙewa yana kallon mahaifinsa. Abba, Bilal ya ci amanata, neman matata yake yi. Yi min shiru wawa, sai mace ta haɗa ku, oya zo mu tafi gida can za mu yi don ubanka. Cikin fushi Abba ya juya, Abdallah ya bi bayansa. Abban Bilal kuwa kallon tuhuma yake wa Bilal cike da takaici. Da ƙyar ya ce, ka ba ni mamaki Bilal, yau kai ne kake nannaɗe hannu za ka yi dambe da Abdallah, kuma daga gani ba ka da gaskiya. Idan na yi kacin maganarsa kamar yana nufin matarsa kake nema. Sunkuyar da kai Bilal ya ba tare da ya ce komai ba. Tsananin zuciya ya sa da zarar ya yi magana zai iya mutuwa. Momi ce ta karɓe zancen, i hakan ne Alhaji, ga shi nan har cewa ya yi wai Abdallah bai san darajar aure da shika-shikan aure ba, ya sa ya nemi matarsa. Idan ban ji da kyau ba na ji Abdallah na faɗin kamar har ɗakin matarsa ya taka. Jikin Abba rawa yake ya zare malum-malum ɗin jikinsa. Bilal, me nake ji kamar a mafarki? Yaushe ka zama kwarto ban sani ba? Kwarton ma matar amininka ɗan uwanka kake nema? Hawaye ne ya shiga gudu a fuskar Bilal, take ya gurfana a kan gwiwoyinsa. Abba, na yi kuskure amma ina da dalili. Da zan samu a saurare ni da kun fahimci cewar ban aikata hakan don take martabar aure ba Abba. Abba, ban kwanta da je. Dakata min, karɓi wannan, Umma ta yi wa Bilal daƙuwa idonta na ciccikowa da hawaye. Hajiya cikin kakkausar murya Abba ya kira mahaifiyar Bilal. Na'am, cikin kaɗuwa ta amsa tana hango tsantsar fushi a ƙwayar idon Abba. Ba na son ganin Bilal a kusa da ni. Hanyar da na bi kada ya sake bi, ba zai yiwu in haifi kwarto maci amana ba. Durƙushewa Bilal ya yi ya riƙo ƙafar Abba, cikin rashin sa'a Abban ya sa ƙafa ya kai wa Bilal hamɓari sai a fuskarsa. Ya yi ‘yar ƙara, bai ko saurare sa ba ya nufi sashinsa. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Bilal ya waiga ya kalli Rufaida da Zuhura duk kuka suke ta dalilinsa. Take ya ji tsanar kansa ta dasu cikin zuciyarsa. Mari uku masu kyau Abban Abdallah ya yi masa. Wallahi Abdallah, matuƙar ba ka je ka dawo da Jidda ba babu ni babu kai. Idan kuma ka ce a'a bismillah. Sannan maganar aure ban hana ka ba, amma tabbas ina mai umartar ka da ka je ka dawo da Jidda, ka ji na faɗa maka. Umma ta karɓe, haba Alhaji. Yarinyar nan fa amanar yaron nan ta ci, da aurensa take haɗa shimfiɗa da wani, wanin ma Bilal amininsa. Hajiya ba ki da tunani amma ban ga laifinki ba, don duk abin da Abdallah ya ke ce kika sa shi saboda ƙiyayyar yarinyar da ta ɗarsu cikin zuciyarki, saboda son zuciya irin naki, don haka ina mai ba ki shawara da wallahi idan ba ki bar wannan halin ba zai kai ki ga da na sani. Watsar da gilas ɗinsa ya yi ya fice a ɗakin. Kallon Umma Abdallah ya ka kwantar da hankalinka zai sauko. Na san yacce zan yi da shi, ka tashi ka je gida ka kwanta. Sannan ka rubuta takardar kafin ka je aiki tunda wan nata ya ce zai zo ya amsa. Amsa mata ya yi da kai cikin takaici ya musu sai da safe ya fice. Umma ta shiga kaiwa da komowar abin da za ta yi a kan wannan matsalar da auren Abdallah. Ƙarfe 1 na dare, kwance Jidda ta yi ta kifa ciki idanuwanta a lumshe. Duk bugun zuciyarta da soyayyarsa take yi, amma can ƙasan zuciyarta tana jin wani irin zafinsa da wani abu mai kama da ƙiyayya. Abdallah ya faɗo mata a rai ta juya ta dafa kai, hawaye masu zafi ke zubo mata. Take ta lumshe ido wani tunani ya faɗo mata. Bayan aurensu da kwana 2, washegarin first night, Abdallah ya naɗo ta a towel yana mata light kiss a goshi yana tsaye rungume da ita. Kallon ƙwayar idonta yake yi cikin shauƙi da soyayya. Ita ma hakan ne. Baby, faɗa min wane alƙawari kike so in yi miki ya zama tukuici na budurcinki da kika mallaka min. Lumshe ido Jidda ta yi, kai min alƙawarin aurena da kai babu saki, kowane irin laifi zan yi maka ba za ka rabu da ni ba sweet. Ina matuƙar ƙaunar ka.
Kuka ne ya ƙwace wa Jidda da ta dawo duniyar tunanin da ta shiga. Hawaye suka ci gaba da ambaliya a fuskarta. Shi kenan yau ta zama bazawara. Ba wani ba ne ya jefa ta mai laifi sai kanta da ta ɗauki amana ta miƙa wa Ramla. Lumshe ido ta yi ba za ta bar garin nan ba sai ta haɗa ido da Ramla. Shashshekar kukan Abdallah yake yi hannunsa rungume da filo. Ya jingina rigarsa kawai ya cire sai singilet. Tunanin irin cin amanar da Bilal da matarsa suka yi masa yake ya ƙara tabbatar masa da ya tambayi mai gadi shigowarsa ya shaida masa. Hasko kansu ya yi a jami'a a London shi da Bilal. Kaya iri ɗaya komai nasu iri ɗaya. Bilal kuwa zaune yake yana haɗa akwatinsa, kukan zuci yake yi babu abin da ya fi damunsa irin yacce Jidda ta kasa sauraron sa. Turo ƙofar Momi ta yi sanye da rigar bacci da zani a sama. Dim light ne ta sa hannu ta kunna gulob take haske ya gauraye ɗakin. Kallon Momi yake ita ma kallonsa take, tausayin ɗa da mahaifin ya sa ta kasa sukuni ta shigo. Sakin kayan ya yi ya ƙarasa gabanta ya durƙushe ya riƙe ƙafarta yana kuka. Momi ki yafe min ki ji tausayina. Na san ko kowa ba zai saurare ni ba na san ke za ki saurare ni. Shafa kansa ta yi ta ɗago sa suka ƙarasa gefen gado ta zaunar da shi ya zauna. Bilal ni mahaifiyarka ce kada ka ɓoye min komi. Tana faɗin haka Bilal ya shiga share hawayensa. Da ƙyar ya saita natsuwarsa ya kwashe komi daga farko har ƙarshe har yacce suka yi da Ramla ya faɗa wa Momi. Gumi ne ke keto wa Momi cikin damuwa ta ce, lallai kun haɗu da sharrin shaiɗan da na mace. Sannan na fahimci Jidda ta yi wauta, don duk abin da ta yi ƙawarta ce ta sa ta. Ga shi ta kai ta ta baro. Momi Jidda ta ƙi saurare na. Momi ina son Jidda wallahi sai na aure ta. Ko da zumuncinmu zai zo ƙarshe tsakanina da Abdallah. Bubbuga masa baya Momi ta yi ba wannan ba, yanzu ina za ka je kake haɗa kaya? Kallon Momi ya yi ya kau da kansa gefe. Momi zan bar wa Dadi gidansa, Dadi ba zai saurare ni ba yanzu. Na sani kuma ya tsane ni ba ya son ganina, shi ya sa zan tafi Katsina can, in zauna wajen ɗan uwanki Dadin Zangina. Jinjina kai Momi ta yi, na amince da hakan amma kada ka wuce wata ɗaya. Riƙo hannun Momi Bilal ya yi, na san za ki goyi bayana Momi. Ina son Jidda ina son taimakonta. Ina so kafin in tafi in shaida mata soyayyar da nake mata da aurenta da zan yi. Hannu Momi ta sa ta rufe wa Bilal baki, kada ka kuskura ka nemi aurenta cikin idda. Idan ka yi hakan ba ku da aure. Ko bazawara ce ko wacce mijinta ya mutu aka ganta ana son aurenta ba a faɗa. In ba haka ba babu aure, ba a neman aure cikin idda. Sannan ka haƙura da maganar ganawa da Jidda yanzu ka ji? Hawaye suka silalo wa Bilal. Wani irin so yake wa Jidda haka yanzu shi kenan haka zai tafi ya bar ta a garin nan, ya tafi Katsina zama, waye zai kula da ita, ya ɗebe mata kewa? Katse masa tunani Momi ta yi, ka haɗa kayan bari in je in kwanta kuma insha Allahu na san ta inda zan ɓullo wa lamarin. Amma gobe zan je gidan su Abdallah. Miƙewa ta yi ta fice ya bi bayanta da kallo. Ya lumshe ido yana jin soyayyar Mominsa cikin zuciyarsa. Kasa baccin Abdallah ya sa wajen ƙarfe 3 na dare ya dawo falo, yana rubuta takardar sakin Jidda hawaye na ɗiga a takardar. Washegari, da wuri Ramla ta tashi ta shiga kicin soye-soye take yi cikin kwanciyar hankali, zuciyarta full tunanin Abdallah. Minti-minti takan sauke murmushi mai ƙayatarwa a fuskarta. Tana ji yau kamar haɗuwar farko za ta yi da shi zuciyarta na azalzalarta da tsananin ƙaunarsa. Ƙarfe 7:15 mai napep ya sauke Jidda a ƙofar gidan su Ramla. Tana sanye da hijab har ƙasa mai ruwan ƙasa, fuskarta ta yi farau. Sauri-sauri ta shiga cikin gidan kasantuwar gidansu babu wanda ya tashi lokacin da ta fito. Cikin gidan su Ramla shiru haka ta yi sallama a sanyaye a falon su Ramla nan ma shiru. Hango Ramla ta yi tsaye cikin kicin gaban gas da alamar breakfast take haɗawa. Wani miyau mai kauri ta haɗiye kafin ta ƙarasa ta yi masauki a jikin ƙofar kicin ɗin. Ta ƙura wa Ramla ido zuciyarta ta tsananta harbawa wanda bata san dalilin hakan ba. Ramla kuwa farar vest ce jikinta da underskirt kasantuwar ta yi wanka tun asuba. Haka kawai ta jikin gilas ta windon kicin take hango inuwar mutum a bayanta. Gabanta ya ɗan faɗi kafin ta yi dauriya ta juyo. Wani irin shock ta yi ta ɗan ja da baya, "Malama, yaushe kika shigo kika tsaya a bayana kike shirin firgita ni? Wallahi kin ban tsoro da asuba haka." Cije baki Jidda ta yi, bacci ne ya ƙaurace wa idona sakamakon mummunan al'amarin da ya same ni.
Wanda nake hasashe duk da na zo in tabbatar da cewar an ce min ke ce silar mutuwar aurena Ramla. Wata irin shewa Ramla ta yi ta juya tana ƙoƙarin kwashe dankalin da ke cikin mai. Ta kwashe tas a kula ba tare da ta ce wa Jidda komi ba, sannan ta kashe gas ɗin ta haɗa basket ɗin kafin ta dubi Jidda. Cike da izza da taƙama, mu je ciki ko? Tunda ba ki ko jira mun gaisa ba kike min wata magana mai kama da soki burutsu. Wani takaici ne ya ƙara ƙule Jidda. Ta lura sarai Ramla raina mata wayo take ƙoƙarin yi, daga yanayin yacce take mata magana cikin ko-in-kula. Ba tare da sun haɗa ido ba haka nan ta bi bayanta har cikin ɗakinta, inda ta yi masauki a gefen gado. Ramla kuwa jikin wardrobe ta ƙarasa ta buɗe ta ciro kaya tana ƙoƙarin sawa. Magana nake yi miki Ramla, ki sanar da ni abin da nake son in sani. Ba tare da ta kalli Jidda ba ta amsa, mai kike so ki sani Jidda? Ko kin zo ne ki tambaye ni na san waye Bilal Maska? Miƙewa Jidda ta yi jikinta na rawa, kenan kina da masaniya da masifar da nake ciki a yanzu. Ke ce kika sa ni cikinta. Wata 'yar dariya Ramla ta yi, ba ni na saka ki ba Jidda, daƙiƙanci da rashin wayo irin naki ya sanadiyyar jefa ki cikin halin da kike ciki. Cikin fusata Jidda ta miƙe, ni kike cewa daƙiƙiya mara wayo? Ramla ke ce kuwa Ramla aminiyata 'yar uwata? Gabanta na faɗuwa take tambayar Ramla ido waje. Nan da nan idonta ya ƙanƙance ya yi jajir. Ramla ta tashi daga aminiyarki sai kishiyarki. Ko da yake na san cewar igiyar aurenki girgidi take yi, idan kuma ta tsinke ne ki sanar da ni domin in daina shirye-shiryen zama da kishiya. Ido cikin ido Ramla ke yi wa Jidda maganar. Dafa kai Jidda ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rufe ido ta yi tana kaɗa kai, Allah ka farkar da ni daga wannan mummunan mafarkin da nake yi yanzu. Na san Ramla ba za ta yi min haka ba. Ramla masoyiyata ce mai son ci gaba mai so na. Zuge zip ɗin rigarta ta yi ta tsaya gaban madubi tana ƙoƙarin shafa hoda. Ta karɓe zancen. Na san Bilal ne yake ƙoƙarin sanar da ke, to duk abin da ya sanar da ke hakan ne. Amma Bilal ya yaudare ki ne ya kasa sanar da ke shi ɗin aminin mijinki ne yake tattaɓa ki yana tsotse ki yana jin daɗin ki. Sannan not, kada ki sake bakinki ya kira ni da mai ƙaunar ki. Don ban taɓa ƙaunar ki ba Jidda. Kullum burina bai wuce in samu damar da zan zama ko da kwatankwacin ki ba, kin kasa gane hakan. Sai wawanci kike yi. An faɗa miki cewa ni zan so ki yi aure kin zauna gidan daula ni ina zaune a gida ba miji ne? Wannan sai ya zame miki darasi da duk wata mace ballagaza daƙiƙiya irin ki. Ke don Allah ki fice mana daga gida don aiki za ni yau Monday. As you can see shiri nake yi ma. Wata kururuwa Jidda ta yi cikin tashin hankali jikinta har rawa yake yi. Ta tunkari shaƙe Ramla. Cikin azama Ramla ta zabga wa Jidda marin da sai da ta ga gilmawar wuta domin cikin ƙarfinta ta yi mata. Dafa kumatu Jidda ta yi tana kallon ta. Ramla cikin ɗaukewar ƙwaƙwalwa Jidda take. Ramla, ba a duniyar nan ba. Nuna ta Ramla ta yi da yatsa, kada ki kuskura ki yi wannan gangancin. Idan kika ce za ki yi ba ke ba har zuri'arku sai na hana ku zaman garin nan. Don ina da bidiyo ɗinki da yadda Bilal ya tsotsi nononki da zuwansu yawon shaƙatawa duk zan watsa ki a duniya. Idan kina da shirin wani auren ma babu wanda zai kwashi kwartuwa. Ƙyalƙyalewa da dariya Ramla ta yi. Cikin ɗaga murya Jidda ta soma magana. Lallai Ramla kin nuna min hali irin na ɗan adam. Kin kuma nuna min ke cikakkiyar mace shaiɗaniya ce. Ina da tabbacin cewar shaiɗan ma tsoronki yake ji Ramla. Maciyiya amana azzaluma muguwa da ke da zaman lafiya a gidan Abdallah har abada. Sai kin ga sakamakon zalunci don da izinin Allah Abdallah sai ya shayar da ke gubar da ta fi tawa ɗaci. Sai ya miki ninkin abin da ya min, har abada ba zan sake yarda da wani ɗan adam ba a rayuwata. Sama-sama mahaifiyar Ramla ke jiyo hayaniya. Ɗaga kai ta yi ta kalli agogo 8 saura minti 20. Ga shi tana jiyo maganganu har da muryar Ramla. Durowa ta yi daga gadonta ta fito direct ɗakin Ramla ta faɗo. Jidda lafiya me kike yi a nan da sassafen nan? Ko sauraron ta Jidda ba ta yi ba ta bi ta gefenta ta fice ko ganin gabanta ba ta yi. Tamkar za ta tashi sama saboda baƙin ciki. Jidda ba ke nake kira ba, mai yake faruwa, mai ya haɗa ki da aminiyar taki? Cikin ɗaga murya ta tsaya bakin ƙofa tana wa Jidda magana. Komawa ta yi daidai Ramla ta fito rataye da jaka ta sha ɗaurin ɗankwali mai step, bakin nan ya ci maroon ɗin jan-baki sai sheƙi fuskarta take yi. Lafiya kuwa Ramla, mai yake faruwa, mai Jidda ta zo yi a gidan nan daidai wannan lokacin? Ajiyar zuciya Ramla ta yi, Umma, ki kwantar da hankalinki. Ni da aminiyata ba a jin kanmu, fushi ta yi saboda an ce ba ta haihuwa. Ta ce in auri mijinta na yi gardama. Kuma Umma ina gudun zagin da duniya za ta yi min ne. Shiru Umma ta yi kafin ta nisa.
To ba laifi, amma dai ki bi ta ku sasanta kanku. Na ga ta fita tana kuka kuma daga gani Jidda ta yi fushi ainun, tunda ko saurare na ta ƙi yi. Jinjina kai Ramla ta yi, insha Allahu idan an tashi aiki zan wuce wajenta. Sai na dawo Umma, I'm ready late. Ta yi gaba, Umma ta bi ta da addu'a Allah ya tsare ya kare. Amin Umma, bye, ta ɗaga mata hannu. Zaune suke kan shimfiɗar cin abinci a falo suna breakfast. Babu mai yi wa wani magana, kowannensu fuskarsa babu walwala, musamman Momin Bilal. Shigowa falon ya yi sanye da farar shadda, kansa babu hula, gashin kansa ya kwanta luf, yana jaye da trolley ɗinsa.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar yadda kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar silifas, take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast, wato mai gida welcome, wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalarki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba? Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗi, akan wannan nombar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nombar 0597343849, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nombar 081 42 80 0199.